Assalamu alaikum masu bibiyan mu a wannan YouTube channel tamu mai albarka. A wannan bidiyon namu, idan kuna kallo, za ku ga inda za ku dinga samun ₦300 a jikin duk mutum ɗaya idan kuka yi inviting ɗinsa da referral link ɗinku. Da farko da Allah muna roƙonka, idan wannan ne farkon zuwanka wannan YouTube channel, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar liking, sannan ka danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka dinga gani. A wannan bidiyon, kamar yadda kuke gani haka, wannan application ɗin na Branch wani application ne wanda za ka iya siyan data da shi, za ka iya biyan kuɗin wuta, za ka iya tura kuɗi da sauransu dai ta wannan application ɗin. Shi ma dai kamar Kuda Bank ne, irin dai wayannan bankunan na wallet account, wanda to yanzu suka fito da wani sabon tsarin wanda duk mutum ɗaya idan ka gayyata, gashi idan kun kalla a nan, sun ce duk mutum ɗaya in kai referral da shi suna ba da ₦300. To abin da za ka kai ma ka samu 300 nan kawai shine, da farko idan zan ajiye muku link ɗin a description da kuma yadda za ku yi, yanzu zan nuna muku yadda za ku sarrafa application ɗin har kuma ku dinga samun 300 nan. Kawai abin da za ka yi da farko, application ɗin ka shiga ka sa number ka, za su turo maka da wani OTP, zai buɗe maka kamar haka. Idan ya buɗe maka kamar haka, za ka je ka danna can sama, ga wani waje can a sama, in kuka kalla haka, ga can kuka je kuka danna, zai buɗe muku abin kamar haka. In ya buɗe muku, yawwa, daga zarar ya buɗe muku wannan abin kamar haka, gashi nan a farko ya ce muku wajen profile, sai ka je ka shiga wajen profile, sai ka buɗe shi. Zai ce maka za ka sa BVN ɗinka, za ka sa sunan da yake jikin BVN ɗinka, za ka sa date of birth naka da kuma BVN ɗinka da kuma gender ka, za ka zaɓa wanne ne, namiji ne kai ko mace da sauransu, da Gmail ɗinka, sai kai saving. Kana gama yin saving, abin da za ka yi kawai, za ka zo ne nan wajen da aka ce Fund wallet ɗin nan, wanda in kun kalla a ƙasan wannan rubutun nawa, gashi na ƙasan bidiyon nan, za ku gano waje an ce wallet, sai ku shiga inda aka rubuta wallet ɗin nan. Kuna dannawa zai buɗe muku kamar haka. Kawai abin da za ka yi shine, ga wani waje an sa add fund ɗin nan, gashi nan. To nan za ku danna, saboda sai ka tura ₦50 a account ɗin ko 100 ko sama da haka dai, shine account ɗin naka zai zama active. To sai ka danna, in ka danna, gashi nan a ƙasa an ce maka fund with loan, fund with own account n a bonus. To sai ka danna shi wajen da aka sa maku fund with own account a earn a bonus. To sai ka danna shi, za su baka wata account number, gashi nan, sai ka danna continue. Kana danna continue, za su baka zaɓi kamar haka: debit card ne ko kuma bank transfer. Ma'ana sun baka damar da za ka iya sa kuɗi a cikin wallet ɗin taka, ta debit card ɗinka za ka yi amfani da shi ko kuma za ka tura musu ta hanyar tura ta wani bankin. Sai ka danna za ka tura ta wani bankin, za su baka account number kamar haka. In ka danna, to kawai wannan account number za ka je ka kwafa, za ka ga sunanka ne zai fito a jikinta da sunan da ka yi rijista da ita. Kamar inda kuka bayani da an ce in ka a duk wannan ya sa ₦50 a account ɗin nasa, kai kuma za ka iya samun ₦300, saboda suna so mutane su yi amfani da ita sosai. Kuma ma sun ce kuma za ka iya samun ta kusan sau 10 ma a wata ɗaya, abin da za su bayar kenan. In ka gama, in kai kwafi, za ka ga kuɗinka ₦50 ɗinka ta sauka a kan wallet ɗinka kamar haka, ga ta nan a nan nitawa. In kuka duba za ku ga na sa ₦50, ga shi nan. To kai ma abin da za ka yi kenan, sai ka zo a gurguje, sai ka zo bayan ka gama sawa, in ka gama turawa, a nan ƙasa za ku ga ya rubuto muku wani rubutu. To sai ku kuma koma can wajen saman can, sai ku zo nan ƙasan nan, kai sorry, inviting ɗin nan. In kuka buɗe shi, za ku ga sun ba ku referral ɗin kuma kamar haka. In kuka kalla, wanda za ku tura wa mutane su ma su dinga amfani da referral link ɗinku. Kamar yanzu wani ma wannan referral link ɗin za ka yi amfani da shi, zan ajiye muku shi ma description, shi za ka sa, saboda hakan ne zai tabbatar da cewar wani ne ya baka, sannan kuma kai ma kai ne don kai ma ka amfana. Allah ya ba mu sa'a. Sannan in ka ɗauki wannan referral code ɗin, ga wani waje nan a dai inviting ɗin, ka zo ƙasa, ga wani waje nan an rubuta "enter a promoting code". To shi wannan promoting code ɗin shine referral inviting code ɗin kenan. In kuka shiga zai ba ku haka. To sai ku copy ɗin wannan referral code ɗin da nake sa muku, gashi nan a description, sannan kuma gashi nan akan screen ma na ɗora muku.
Gashi nan, sai ku kwafa, sai ku rubuta shi a wannan wajen da aka ce promotion code. Kana sawa za ka yi applying. To duk wannan in dai ka sa zan samu ₦300 a ƙasan ka, kai ma wani in ya sa a naka kai ma zai samu ɗari, kai ma za ka samu 300 a ƙasansa. Wannan hanya ce mai sauƙi da mutum zai tara kuɗi masu nauyi ta wannan application ɗin, wanda ɗan lokaci ne. Gara ku yi amfani da wannan damar kafin lokaci ya ƙure. Sannan kuma in ka tara kuɗi ma da yawa, sun ce za ka iya investing ɗin kuɗinka, za ka iya sawa ko nawa ne za ka iya sawa ka yi investing, ko na sati ko na kwana ɗaya ko wata ma dai, to kuɗin naka za su juya ma shi kuma zai ƙaru, za ka ci riba sosai. Sannan ga inda za ka buɗe application ɗin. Kawai abin da za ka yi in ka shiga application ɗin, duk da dai ma ba tare da sai na nuna muku ba, zan ajiye muku link ɗin application ɗin a description wanda kai tsaye zai kai ku Play Store ku ɗauko application ɗin. Za ku sa number ku, za su turo muku da OTP ku shiga, sannan ku yi bi duk hanyoyin da na gaya muku. Allah ya ba mu sa'a. Da Allah idan ka san wannan ne farkon zuwan ka wannan YouTube channel, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka yi ƙoƙari ka danna alamar ƙararrawa wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku na samun sa.